1924 shekara ce da aka yi fama da annobar cututtuka a faɗin Najeriya. A shekarar ne kuma aka yi bikin baje kolin ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka a London, har Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya kai ziyara. Sannan kuma a shekarar ne Sarkin Musulmi Mai Turare Lamiɗon Adamawa Abba da Sarkin Zazzau Dalhatu suka riga mu gidan gaskiya. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1924 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗan shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla. Ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1924. An shiga watan Janairu da annobar sanƙarau wacce ta ɓullo daga lardin Sokoto ta miƙa har zuwa Kano. A masarautar Katsina nan ta fi ɓarna, inda annobar ta kashe aƙalla mutane 1,000 a Katsina da kewaye. Daga nan kuma sai ta nausa gabas har Borno, kuma ta yi kudu zuwa lardin Nufe har kan iyakarta da lardin Ilorin. Haka kuma ta mamaye lardunan Yola da Muri, kuma an samu ɓullarta a Ibi da ke kudancin kogin Benue kan iyakar lardunan arewacin Najeriya da lardunan kudancin ƙasar. A tsakiyar arewa kuma annobar ta shafi lardunan Zaria, Bauchi da Nasarawa. Ba dai ƙididdige asarar rayukan da aka yi sanadiyyar annobar ba, amma dai an ƙiyasta cewa annobar ta hallaka aƙalla kaso 3 cikin 100 na al'ummar lardunan arewacin Najeriya. To daga batun kiwon lafiya sai kuma ci gaba da rikicin limancin Legas. A ranar 4 ga Janairu, limamin masallacin Legas na tsagin Lemomu, Imam Tijjani Nola, ya kulle babban masallacin da Imam Ligali Nola yake limanci. Sakamakon haka ne Imam Ligali da jama'arsa suka koma yin sallar Juma'a a masallacin Shitabe, sannan kuma suka shigar da Imam Tijjani ƙara a gaban kotu. Bayan da aka gama sauraren shari'a, sai kotu ta danƙa masallaci a hannun Imam Ligali na tsagin Jama'at. Duk da haka Imam Tijjani ya ɗaukaka ƙara, amma kotu ta yi watsi da buƙatarsa. Wannan shari'a ita ce ta tabbatar da babban masallacin Legas hannun tsagin Jama'at, amma bata kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin ɓangarorin biyu ba. Maimakon haka ma sai gaba ta sake ƙullawa tsakaninsu. Domin kuwa mai kuɗin Legas Ali Balogun, kuma ubangidan tsagin Lemomu, sai ya gina mabiyansa wani katafaren masallaci a kusa da babban masallacin, suka ci gaba da sallah a can. Shi wannan masallacin ya kashe kimanin fan 300,000 wurin gina shi, kuma aka raɗa masa suna Wasimi, wato zo ka huta. Daga rikicin addini a Legas kuma sai hargitsin matsafa a lardin Onitsha. A ranar 27 ga Janairu, mutanen garin Ochima da ke yankin Nsukka a lardin Onitsha suka kashe mataimakin kwamishinan 'yan sanda Manjo GLD Riukasu DSO MC. Asalin rikicin dai wani masinjan kotu ne aka tura ya yi sammacin wani mutum da ake tuhuma da laifi a garin. Sai mutanen Ochima suka hana a kama shi, har ma suka zane masinjan. Wannan dai ba a rasa nasaba da ɓullar wata matsafiya mai suna Mgbafo a garin Ezira da ke yankin Awka a lardin Onitsha. Ita wannan mata tana baiwa garuruwa kariya daga dukkan bala'i da masifa. To mutanen Ochima Sun je sun karɓo asirin tsaron gari daga wurinta. Da haka suke ganin babu yadda gwamnati za ta yi da su, kasancewa suna ƙarƙashin kariyar abin bautar matsafiyar wanda ake kira Nwachukwu, wato ɗan Ubangiji. Bayan da suka kori masinjan ne, sai DO na Nsukka ya jagoranci 'yan sanda 30, ciki har da mataimakin kwamishina Riyu Kasim, domin kwantar da tarzomar. Suna isa garin suka tarar ashe mutanen Ochima sun yi musu kwanton ɓauna cikin duhun bishiyun da suka kewaye garin. Da yake Manjo Riyu Kasil ne a gaba, harbin farko aka same shi a ka, ya ce ga garin ku nan. Amma mutanen Ochima sai suka ɗauke gawar. Shi kuma DO da ya ga ba sarki sai Allah, sai ya ba da oda mutanensa suka janye zuwa Onitsha. Daga nan ya aike da saƙon karta kwana zuwa Legas ga gwamnan mulkin mallakar Najeriya. Nan da nan gwamnan ya umarci babban sifetan 'yan sanda Manjo GH Walker da ya garzaya zuwa yankin, saboda kar sauran garuruwan da suka karɓi wannan sabon abin bautar su haɗe kai da Ochima su yi wa gwamnati tawaye. Cikin sa'o'i 48, babban sifetan 'yan sanda ya tafiyar mil 505 a cikin mota, ya isa garin Ukehe mai nisan mil 3 daga Ochima, inda aka tara 'yan sanda 110 suna dakon zuwansa. Ranar 1 ga Fabrairu waɗannan 'yan sandan suka afka Ochima, inda aka kwashe yini guda tsawon sa'o'i 8 ana gumurzu. Zuwa dare, dakarun mulkin mallaka sun yi nasarar karɓe Ochima bayan da suka kashe mutane 20 suka jikkata 9, yayin da su kuma aka jikkata musu mutane 8 ba tare da an kashe kowa ba. Haka kuma sun samu kama mutane 47, 30 maza, 17 mata, yayin da sauran jama'ar gari suka tsere. Sakamakon ƙoƙarin da Samanja Adebite Ofa da Constable Lawani Ida suka yi na samo gawar Manjo Riyu Kasim, an ba su lambar girma ta African Police Medal. Zuwa 12 ga Fabrairu kuma kotu ta yanke wa mutanen da aka kama hukuncin ɗauri, wasunsu ma har sai da ɗaurin ya kai shekaru 5. To har yanzu dai muna nan a lardin na Onitsha. A cikin watan Fabrairu, rundunar 'yan sanda da aka tura yankin Nkanu da ke gundumar Enugu ta lardin Onitsha ta ce ta kasa sasanta rikicin da ake yi tsakanin 'ya'yan 'yantattun bayi da 'ya'yan iyayen gidansu. Kuma ta fahimci cewa mutanen garin sun raina gwamnati, suna ganin ba za ta iya tilasta biyayya gare ta ba. Da haka aka tura soji ranar 16 ga Fabrairu suka zauna har zuwa 14 ga Yuni, sai dai babu wani yaƙi da aka yi. Tunda suka ga soji sai suka nutsu suka bi umarnin gwamnati. Aka kuma yi musu sulhu, inda aka nusashe su cewa babu sauran bauta, amma wannan baya nufin ba za su biya haƙƙin dukiyar masu gonaki ba. Daga Onitsha sai mun nausa birnin London. A ranar 23 ga Afrilu aka buɗe bikin baje kolin daular Birtaniya a birnin London. Wannan gagarumin biki mai taken British Empire Exhibition an shirya shi ne domin nuna ƙarfin ikon Birtaniya a faɗin duniya, bayan da Amurka da Japan suka yi mata zarra a fannin tattalin arziki tun bayan kammala yaƙin duniya na farko. A dalilin bikin ne aka gina katafaren filin wasa na Wembley, wanda a lokacin duk duniya babu mai girmansa. Daga cikin ƙasashe 58 da ke cikin daular Birtaniya, biyu ne kawai, Gambia da Gibraltar, ba su halarci bikin ba. An kafa sansanin Najeriya a yankin birnin Afirka ta Yamma. Sansanin an yi masa siffar ganuwar birnin Kano, kuma ya haɗa da hemar Najeriya da sinima da teburin shan shayi da kuma ƙauyukan gargajiya. A cikin hemar aka yi baje kolin kayan amfanin gona, kayan ƙirƙira na gargajiya, na'urorin matsar manja da abubuwan da suka shafi mahaƙar kuza da kwal da albarkatun daji da sufurin ruwa da jirgin ƙasa da kurkuku da ɗab'i da ma'aikatar ayyuka da kuma ayyukan mishan. Ƙauyen gargajiyar an gina guda biyu, na Hausawa da na Yarabawa, da bukkoki ƙunshe da masu sana'o'in gargajiya 14 har da iyalansu, waɗanda aka kwaso su daga Najeriya suka tare a wurin suna gudanar da sana'o'insu har zuwa ƙarshen taron. An kuma haska fim da ke nuna rayuwar 'yan Najeriya da sana'o'insu, wanda ake nuna kullum a sinima. Sai a ranar 1 ga Nuwamba aka kammala wannan baje koli, amma da aka ƙidaya kuɗin shigar da aka samu, za a ga asara aka tafka idan aka kwatanta da abin da aka kashe. Da haka aka yanke hukuncin maimaitawa a shekarar 1925.
Daga birnin London kuma sai Katsina ta Dikko ɗakin kara. A watan Yuni Turawa suka kafa ƙungiyar wasan ƙwallon dawaki ta polo a Katsina. Tun dai farkon kafa mulkin mallaka a Katsina, Turawa suke wasan polo a garin. Da shi sukan ɗebe kewa bayan tashi daga aiki. Amma sai a Yunin 1924 ne Kyaftin Sheridan ya nemi assasa ƙungiyar a hukumance. Daga nan ya samu haɗin kan Sydney Hogben, wanda tun yana aiki a Sokoto yake wasan polo a can. Sauran waɗanda aka kafa ƙungiyar da su sun haɗa da baturen mulki Mr. Hamlin da shugaban makarantar lardin Katsina Mr. Norwood. Ana kafa ƙungiyar, Sarki Dikko ya rungumi wannan wasan, inda ya sa 'ya'yansa guda biyu, Usman Nagogo da Yusuf Lamba, waɗanda dama ƙwararrun mahaya dawaki ne, suka shiga wannan ƙungiyar ta wasan polo. Shi ma Malam Ibrahim na Gwammace, mai koyarwa a Katsina College, yana cikin 'yan ƙasa da suka fara shiga ƙungiyar. Waɗannan 'yan wasa, Turawansu da baƙaƙensu, su ne suka yi aiki tuƙuru wurin magance ƙalubalen da suka fuskanta na samar da siradan da suka dace da polo da kuma yadda za su kare ƙafafuwan dawakan daga yawan raunukan da suke fuskanta sakamakon wasa a kan tsandauri. A haka suka yi karo-karo, suka yi odar sirada da takalman dawaki daga Turai. Bayan da damuna ta wuce, sai ƙungiyar polo ta karɓe filin wasan golf da ke cikin birni ta mayar da shi filin polo. Sai kuma aka samu wani sabon filin aka mayar da shi na wasan golf. Sarki Dikko ne ya ba da kuɗinsa aka ta inganta filin. To daga filin wasa a Katsina sai kuma batun gadon sarauta a Sokoto. A ranar 17 ga Yuni Sarkin Musulmi Muhammadu Mai Turare CMG ya rasu. A ranar 22 ga Yuni masu zaɓen sarki suka hallara a Sokoto domin zaɓen sabon sarkin musulmi. Manyan 'yan takarar dai su ne Sarkin Bauren Dange Hassan ɗan Sarkin Musulmi Mu'azu, sai kuma Sarkin Gobir na Gwadabawa Muhammadu Tambari ɗan Sarkin Musulmi Muhammadu Mai Turare. Hassan, wanda shekarunsa 55 a lokacin, shi ne babba a cikin zuriyar Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, kuma ya girmi Muhammadu Tambari da shekaru 11. Dukansu kuma ƙwararru ne kan sha'anin mulki, kasancewarsu sun jima kan kujerar hakimci. Sai dai al'adar Sokoto, inda ɗa baya gadon babansa kai tsaye, Hassan ɗan Mu'azu shi ne ya fi cancanta da sarauta. Don haka masu zaɓen sarki ƙarƙashin Wazirin Maccido suka zaɓi Hassan ya zama sabon sarkin musulmi. Sakamakon haka, Resident na Sokoto Webster ya aike da mataimakin gwamnan mulkin mallaka mai kula da lardunan Arewa WF Gawas cewa Hassan ne ya ci sarauta. Shi kuwa Gawas, wanda ya lashe takobin idan Mai Turare ya rasu ɗansa ne zai yi sarauta, sai ya tuhumi Webster da sakaci da har ya bari masu zaɓen suka ɗauko wani ba shi ba. Da haka yasa aka rubuta masa takardar tuhuma, ya bayyana dalilin da yasa aka samu akasi. Webster na ganin wannan saƙon sai ya sauya magana, ya ce wai dama sarkin yaƙin Binji ya same shi a madadin shi kansa da Arɗon Shuni da Magajin Rafi da kuma Sarkin Kabin Yabo cewa sun janye ƙuri'un da suka kaɗa Hassan sun mayar ga Tambari. Wannan dai zuƙi ta malli ce kawai wannan baturen mulki ya tafka don dai kare abincinsa. Webster bai tsaya a nan ba, sai da ya ƙara da cewa wai waɗannan masu zaɓen sarki sun sauya ra'ayinsu bayan da suka fahimci cewa babu wanda yake da ƙarfin hali da kuma farin jinin jama'a kamar shi. Shi kuwa Hassan kowa ya shaida cewa mutumin kirki ne, amma tsabar gudun duniyarsa ya sa ba zai dace ya zama sarkin musulmi ba. Duk dai in ji Mr. Webster a rahoton da ya aike wa ubangidansa Mr. Gawas. Don haka, a ranar 21 ga Agusta Turawan mulkin mallaka suka naɗa Muhammadu Tambari ɗan Muhammadu Mai Turare ya zama sabon sarkin musulmi. Wannan naɗi bai yi wa sarakai da malaman Sokoto daɗi ba, amma dai sun kau da kai, ba su yi bore ba, ganin cewa ba su da mayaƙa. Kuma bisa darasin da suka ɗauka kan yadda Turawa suka yi watsi da ra'ayin jama'ar Gwandu lokacin da suka naɗa Sarki Halliru na Kalgo a shekarar 1915. Idan kuna tare da mu har zuwa shirinmu na shekarar 1931, za ku je da Turawan da suka naɗa Sarkin Musulmi Muhammadu Tambari suka cire shi, suka kuma maye gurbinsa da Sarkin Musulmi Hassan ɗan Mu'azu, wanda suka ƙi a wannan shekarar. To daga batun sarauta sai kuma annoba. A cikin watan Yuli, lokacin da annobar sanƙarau ta lafa, sai kuma annobar zazzaɓin kwarkwata ta ɓulla. Cutar ta fara daga Kontagora, ta watsu zuwa Ilorin, Kaduna, Katsina, Sokoto, Kano, Bauchi da Borno, inda ta yi mummunar ɓarna a Maiduguri. Kuma da yake kwarkwatar da ke jikin mutane ce ke yaɗa cutar, kuma daga Kano zuwa Legas tafiyar kwana 3 ce a jirgin ƙasa. A cikin watan Satumba an samu ɓullar annobar a unguwar Hausawa da ke Legas. Amma da yake an ɗauki matakan tsaftace muhalli a Legas, sai aka yi nasara, cutar ba ta yaɗu zuwa sauran sassan garin ba. Zuwa watan Disamba ne annobar ta yi ta kashe mutane a arewa, a lardunan Kano da Katsina, adadin waɗanda suka rasu ya ɓaci. Daga bisani annobar ta afka garin Jos da lardin Nasarawa, sannan zuwa ƙarshen Disamba ta afka lardunan Ilorin, Nufe da Muri da ke kudancin arewa. To a cikin watan Yulin kuma sai aka samu ɓarkewar annobar kaluluwa irin wacce ɓeraye ke yaɗawa a Legas, wacce ta ci gaba da watsuwa har zuwa Satumba. An ɗauki tsauraran matakan dakatar da ita kuma an ƙaddamar da yaƙi da ɓeraye, kuma an yi sa'a ba ta yi kisa ba kamar yadda annobar influenza ta yi a shekarar 1918. Wannan ne dai karo na farko da aka samu annobar kaluluwa a Najeriya. Da ne cikin 1908 take ɓanna jefi-jefi a ƙasar Gold Coast, wato Ghana, mai nisan yini ɗaya a jirgin ruwa tsakaninta da Legas. A watan Maris ne annobar ta ɓarke a Sekondi da Kumasi, kuma ana zargin daga nan aka shigo da ita Legas cikin watan Yuni. A farkon watan Yuli ne aka ga mace-mace sun yi yawa a wani ɓangare na Legas. Da aka bincika sai aka gano annobar kaluluwa ce. Nan da nan aka kewaye unguwar da langa-langa, sannan aka kashe duk ɓerayen da ke ciki, aka kuma tsaftace bukkokin. Kaso 5% na ɓerayen da aka kashe an same su ɗauke da ƙwayoyin cutar. Bayan wannan aikin ne cutar ta lafa, sai bayan makonni 3 zuwa 4 aka ga tana ci gaba da yaɗuwa a Legas. A cikin tsibirin Legas ne dai cutar ta fara ɓulla, amma bayan watanni kaɗan sai aka fara samun ɓeraye masu ɗauke da cutar a tsibirin Iddo, inda a nan tashar jirgin ƙasa take. Sai dai an ci sa'a, daga Iddo bata ƙarasa Ebute Metta ba. Gwamnati ta ɗauki matakan da za su hana ɓeraye yaɗa cutar ta hanyar jirgin. Matakan da aka ɗauka na daƙile annobar sun haɗa da hana ɓeraye shiga jiragen ruwa masu zuwa ƙasashen waje da kuma tsare fasinjojin da suke ɗakunan ƙasa tsawon kwanaki 5 kafin barin Najeriya, tare da yi wa dukkan fasinja allurar rigakafi. Haka kuma an tattara gaba ɗaya kwale-kwalen da ke Legas a wurare uku a bakin teku, sannan aka sa 'yan sanda su tsare su. Babu wanda zai motsa sai an tabbatar babu ɓera ko mai ɗauke da cutar a ciki. An kuma yi amfani da baƙin mai wurin fesa tufafi da wuraren kwanciya. Sannan duk fasinja an yi musu allurar rigakafi. Bayan wannan an kafa shingaye a tashar jirgin ƙasa ta Iddo da kuma gadar da ta haɗe tsibirin Iddo da mainland. A nan ake tantance duk fasinjojin da suka yi alamar suna tafe da ɓeraye, sannan a yi musu feshi inda buƙata. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, domin aƙalla motoci 120 ne ke wucewa ta shingen duk awa ɗaya. Mutanen da suke takawa da ƙafa kuma sun kai 1,000 a duk awa ɗaya. Idan dare ya yi sai a rufe shingen, sai kuma gobe idan gari ya waye. Sauran matakan da aka ɗauka sun haɗa da kashe ɓeraye ta hanyar amfani da tarko da kuma dafi. Sannan aka buɗe ɗakin bincike na musamman domin nazarin kimiyya kan ɓerayen. A nan ne aka samu 186 daga cikin ɓeraye 12,000 da aka tara suna ɗauke da annobar. Sannan kuma zuwa ƙarshen shekarar an yi kimanin mutane 90,000 allurar rigakafin annobar, kuma al'umma sun ba da haɗin kai. Baya ga wannan, an kafa hukumar da ke bi gida-gida tana duba marasa lafiya domin kawar da su zuwa asibitin killace masu cutar, tare da binne gawarwakin waɗanda annobar ta hallaka. Haka kuma ana killace mutanen da suka yi cuɗanya da masu ɗauke da cutar. An kuma yi amfani da baƙin mai an shafe bukkoki da gidajen da annobar ta afka domin kashe ƙwayoyin cutar. A wurare biyu sai da aka kwashe mazauna unguwannin, mutane 179 a unguwar farko da kuma mutane 400 a unguwa ta biyu. Bayan kwashe su ne aka kashe ɓerayen da ke yankin, sannan aka shafa bukkokinsu baƙin mai. Haka kuma an yi ta faɗakar da al'umma ta hanyar sanarwa a jaridu, laccoci da kuma bin mutane gida-gida da ofisoshin gwamnati, kantuna, masallatai, coci da makarantu. Gwamnati kuma ta ɗauki matakan inganta gidaje. Da ke Legas a cunkushe take, Don haka akwai dubunnan gidaje marasa tsafta waɗanda babu abin da ya dace da su sai rushewa. Wannan ta sa aka gyara wani wuri a Yaba da ke gaba da Ebute Metta, inda aka yanka fulotai, sannan aka gina gidaje masu tsari guda 84 domin tsugunar da aƙalla mutane 1,000 da aka tashe su daga gidajensu a cikin tsibirin Legas. A farkon watan Nuwamba sai annoba ta lafa, inda a makon ƙarshe na Oktoba aka samu mutane 44 da ta kama. A makon farko na Nuwamba aka samu 36, mako na biyu 16, sannan kuma a makonni 2 na ƙarshen Disamba mutane uku kawai aka samu. To mu bar maganar annoba haka mu shiga batun haɓaka tattalin arziki. A ranar 1 ga Agusta aka buɗe layin jirgin ƙasa mai nisan mil 141 da ya tashi daga Enugu zuwa Makurdi kan kogin Benue. Wannan ƙari ne akan layin gabashin Najeriya da ya tashi daga Port Harcourt zuwa Enugu inda ake haƙar kwal. Daga nan kuma aka ɗora aikin da zai haɗe shi da layin yammacin Najeriya a Kakuri da ke Kaduna. Yanzu kuma sai mu shiga masarautar Adamawa. A ranar 23 ga Agusta Lamiɗon Adamawa Muhammadu Abba ya rasu bayan shekaru 14 bisa karagar mulki. Tun bayan da Turawa suka kafa mulkin mallaka, shi ne Lamiɗon da ya fara ba su cikakken haɗin kai wurin tafiyar da sha'aninsu. Sakamakon haka ne ya samu lambar girma ta Honorary Commander of the Most Excellent Order of the British Empire CBE, musamman ma saboda gudunmawar da ya bayar zamanin yaƙin duniya. A lokacin da Lamiɗo Abba ya kai gargara, sai hakimin Nasarawo Muhammadu Bello Mai Gari ɗan Ahmadu Babbawa ɗan Hamidu ɗan Modibbo Adama ya turo dakaransa suka kewaye birnin Yola. Turawa ba su ce masa kanzil ba, saboda dama shi suke so ya gaji Lamiɗo. Da Lamiɗo Abba ya cika, sai Mai Gari da rundunarsa suka kunna kai cikin Yola suka nufi fada. Yana isa ya tarar da masu zaɓen sarki na tattaunawa. Nan take suka zaɓe shi ya zama Lamiɗon Adamawa na huɗu a ƙarƙashin mulkin Turawa. Daga nan ya ci gaba da mulki har zuwa 1928. Daga masarautar Adamawa sai mu koma ta Katsina. A ranar 25 ga Agusta Sarkin Katsina Muhammad Dikko ya sake tafiya Ingila domin halartar bikin baje kolin daular Birtaniya da aka gudanar a filin Wembley da ke London. A wannan karan ya tafi da ƙaninsa Kankiya Alhaji Nuhu da Iyan Katsina da Alhaji Usman Nagogo da matarsa Mai Ɗaki ɗiyar Sarkin Kano Usman da kuma Ummul Hairi matar Kankiya. Bayan kwanaki 18 suka isa tashar jirgin ruwa ta Plymouth da ke Ingila. Daga nan suka shiga yawon buɗe ido a birnin London kamar yadda suka yi a ziyararsu ta farko wacce muka kawo muku a shirinmu na Najeriya a 1921. Amma a wannan karan sun leƙa shagon Madam Tussauds, wato shahararriyar mai yin mutum-mutumi na danƙo da in ka gani sai ka yi zaton in ka ce sannu zai ce yawwa. A ranar 16 ga Satumba, sarki da tawagarsa suka fara ganin abin da ya kai su, wato Wembley Exhibition. Tawagar ta Sarkin Katsina ta fara duba sansanin Najeriya ne, inda aka yi gidajen ƙasa da badalar birnin Kano. Sannan suka ga abubuwan da ake a sauran ƙasashe irin su Gold Coast wato Ghana da Saliyo da duk dai ƙasashen da ke ƙarƙashin daular Burtaniya. Daga filin baje koli kuma suka je babbar ma'aikatar samar da wutar lantarki, sannan suka je kallon tseren motoci, har ma suka ga motocin kashe gobara jajaye da gobara ta tashi sai su zabura suna jiniya, sauran motoci na kauce musu. Suka je manyan gidajen shari'a na Ingila da burgar sarkin Ingila inda suka ga dawakinsa da kekunan doki. Kafin su dawo kuma suka je gidan tsohon gwamna janar na mulkin mallakar Najeriya Sir Frederick Lugard. Bayan nan suka tafi tashar Liverpool suka shigo jirgin ruwa inda suka haɗu da gwamnan Saliyo har ya gayyace su suka sauka a Freetown suka ga gari kafin su ƙarasa Lagos. Daga nan sai jirgin ƙasa zuwa Kano, sai kuma gida Katsina. Daga Katsina sai birnin Zazzau. A ranar 28 ga Oktoba, bayan shafe shekaru 3 a karagar mulki, Sarkin Zazzau Dalhatu ya rasu yana da shekaru 74. Ibrahim, ɗan Sarkin Zazzau Kwasau, shi ne ya maye gurbinsa. Shi ma dai Ibrahim, kamar Dalhatu, ya fito ne daga zuriyar Bare-bari. Hawansa kujerar kuma ya karya tsarin gargajiya na karɓa-karɓa tsakanin gidajen sarautar Zazzau, wato Katsinawa, Bare-bari da Mallawa. Wannan ya nuna ko dai Turawa ba su san da wannan tsarin ba, ko sun sani sun take.
Ko kuma suna ganin wa'adin da Dalhatu ya kwashe kan mulki ya yi kaɗan, da haka suka bar wa Bare-bari kayansu. Naɗin Sarkin Zazzau Ibrahim ya zo da ƙarin baƙin al'amura. Na farko dai, daga sarautar Ɗan Madami aka yi masa sarki. A baya dai wannan sarauta ba ta taɓa yin sarki ba. Haka kuma, a lokacin naɗinsa Turawa ba su nemi shawarar Sarkin Musulmi ba kamar yadda suke yi a farkon mulkinsu. Bugu da ƙari, wannan naɗin ya jawo wata cukumurɗa dangane da gadon sarautar Zazzau. Ibrahim ɗan Kwasau ne. Kwasau da Dalhatu ‘'yan uwan juna ne, duk su biyun sun yi sarki, kuma kowannensu ya naɗa ɗansa sarauta a zamaninsa. Sakamakon haka sai aka samu tsagi biyu kenan a gidan sarautar Bare-bari, wato ‘'ya'yan Kwasau da ‘'ya'yan Dalhatu. Wannan ya yi daidai da saɓanin cikin gida na zuriyar Mallawa tsakanin ‘'ya'yan Sidi Abdulkadir da ‘'ya'yan Abubakar. Da haka shekarar 1924 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1925, za ku ji ziyarar da Yarima mai jiran gadon Ingila Prince Edward ya kawo Najeriya da kuma jiragen sama na farko da suka zo Najeriya. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1924? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Mubi Rabi Gwadabe ke cewa kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1925.
Babba ƙasa Najeriya. Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
Ƙasa Najeriya.